Ba zan iya jiran wuta ya dawo sannan na saka muku wannan update. Haka muka yi da ke? Dama kin san ba za ki iya ba kika fara? Ai wallahi ko wace tukunyar wani ba za ta tafasu ba. Wallahi tashi ko zafi ba za ta yi ba. Bulalar da ta ba uwar gida kashi, wallahi ita za ta ba amarya kashi. Dama neman suna kika zo? Neman suna kika zo? Eh, kin san ba za ki iya ba kika fara? Haba yar Gombawa, haba yar Gombe. Dama duk auren da aka yi don a kuntata mu wani, wallahi ka jira naka sakamakon. Ka jira naka sakamakon. An kuntata mu ƴar uwarki mace, ke ma kin shigo. Haƙi wallahi Allah ba zai bar ku ba. Kai na rantsa da Allah bakin duniya ɗaya ya ishe ku, ko babu komai auren nan dole ya lalace. Saki ɗaya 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 har uku, haba Garba, haba Garba. Baka raga ba wannan yaniyan ba. Baka duba maraicin ta ba gaskiya Garba, saki ɗaya, biyu, uku. Allah sarki Miki Minash, Allah sarki Miki Minash. Ku yi haƙuri, ban sani ba ko na kira sunan daidai. Haƙƙin ki, baki da haƙƙin, baki da bakin uwa, baki da na uba. Ga Allah ya kwatan maki haƙƙin ki, kina zaman zaman ki. Babu laifin. Wai kuna sanan fa, mu ba mun daɗe da sanin sakin nan, kawai shiru muka yi ba mu fito da shi ba. Amma wannan sakin ba fa yau aka yi shi ba, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba. Kawai mun yi shiru ne dan kar a ce muna bakin ciki. Muka bari sai mun samu hujjoji sannan mu kawo maku. Tana zaman zaman ta kika zo kika ɗaukan mu kanki bakin jini, kika goga mu kanki. Kin aure shi dan ki yi suna, dan ki kuntata ma yar uwarki mace. Ita kuma tana zaune shi wata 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 har ɗaya ɗaya har wata 8. Wata 8 ne ko 7 ma? Na manta, amma ke wata nawa an zuga maki saki uku. Ha ba yar Gombe, shalele, eh, gwaiba da mangwaro, eh, ayaba, daɗi Binta Suga, Binta Suga kina ina? Ha gaskiya Binta Suga ki dawo. Eh, kun gan kamuwar Allah ko? Kun gan kamuwar Allah lokacin da take zaune da shi. Dama ba ta da haƙƙin shi, gashi Allah ya bayyana. Ke kuma wancan tsohuwar guzumar, ki jira naki sakamakon. Ke ma naki na nan zuwa, wallahi naki na nan zuwa. Very soon. Kin san kanki, in ma ke ke sawa, in ma ba ke ke sawa ba, wallahi aure ba abun wasa ba ne. Eh, ke wannan tsohuwar guzumar, ki jira naki sakamakon, dan nashi ya fara fita. Nashi ya fara fita. Iya wannan jarabawa da Allah ya hada shi da shi yana cikin jarabawa. Kuma ita wannan ta maka nisan da ba za ta dawo ba. Ka gan kayi hauka, ka tashi ka zabga saki uku, kuma wancan ba za ta dawo ba. To ya za a yi? Dama akwai mata da yawa da suna so, yanzu ba mu san wa za a auro ba. Binta Suga dai ta tafi, ba mu san yanzu wa za a samu ba. Eh, Binta Suga ya kin kai haka? Ku yi haƙuri ba, ni ba wai sakin nake wa dariya ba, haƙi ne da ya kama su, haƙi ne wallahi, haƙi ne ya kama ku. Abu ma mai muhimmanci, duk cikin wannan abin da ake yi, ki gode wa Allah, ke fa da auren ki ya mutu, ba a zarge ki cewa kin je gurin maza ba. Wallahi alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan abin da ya faru tun daga har yanzu ba a samu wanda zai cewa ba Maryam Miki Minaj ga wani abu aibun ta ko akan maza ko mai. To ba za ku ji mutuwar bakin sarki a hannu a baki na ba. Amma ita kuma wacce ko sani aka ce an ce yi shiru ta koma ba mijinta yi kunya. Wallahi ko ta koma ba zan yi kunya ba.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Assalamu alaikum, za ku gani yau firgici ce. Wallahi ina cikin alhini. Tun da na ji maganan nan, billahi lazi ko iya rintsawa ban yi ba, ko bacci na gagarai. Bacci za ku ga ido na duk bacci kwana na yi a kan lai. Don da safe maganan nan ya riske ni. Tsakani da ya Rasulillahi, G-Fresh, kawa rayuwanka adalci? Kawa rayuwanka adalci a cikin lamarin nan? Ka yi wa kanka adalci? Wanda a ce G-Fresh komai komai kai ne bakinka ake faɗa ko akan maganan auren kai, ka yi wa kanka adalci? Haba G-Fresh, kaman ba musulmi ba, kaman ba musulmi ba kai. Haba G-Fresh, baka san darajan aure ba, baka san me ake kira da shi aure aure ba. Ai ko meye mace ta maka, mata kafranka ta kaf ɗinsu kaf ɗinsu ɗan haƙuri ne. Kaf sai ka yi haƙuri da mace, amma ba za ka ce ka samu mace 100% yanda kake so ba. Wallahi ƙarya ne. Ba za fa ka same ta yanda ranka kai yake so ba, wallahi ba za ka samu ba. Sai dai ka samu dama dama. Tsakani da ya Rasulillahi, kwanaki haka kai shikan na Maryam nan, a ce Maryam kan ka ce ta zage ka, ka ce ka tsaya kana da reason ɗinka na cewa Maryam ta ci mutuncinka, ta zage ka, ba za ka iya zama da ita ba. Amma ita wannan Mimi me ta maka? Mu gaya kanmu gaskiya, kai baka tunanin hakki zai kama ka? Wallahi hakki zai iya kama ka. Na rantse da sarkin da ke busa numfashi, wallahi hakki zai kama ka.
Rabu da mace lafiya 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 lafiya. Kuka shirya, kace mata za ku je Kano tare. Tsakaninka da Allah, G-Fresh, ko ce za ka je, kace tana so ta je ta ga iyayenka da ƴan uwanka tunda kuka yi aure ba. Kace a'a, ba za ta je ba. Ta ce to shikenan, ta haƙura, za ta zauna. Kace in dai tafiyan take so, to ta je gidansu. Ta ce maka a'a, ba ta buƙatan ta je gidansu. Kace a'a, ta je, ba matsala. Ta ce to za ta kira mamanta ta haɗa ka da ita. Kace ta kira, ta kira. Ta ce maka me matsala, G-Fresh, akwai matsala? Kace babu matsala, kawai za ka je Kano ne, baka son ta zauna zaman kaɗaici. So da ta je, ta ce maka ba damuwa, ai bayan auren kuma da kai aure ka je Kano ka yi sati 2, time tafiyan ka Maiduguri, ba matsala, za ta zauna. Ka ce ba matsala, ta je, in ta kana dawa za ku haɗu ku dawo. Ka sa yarinyar nan a mota, ka ɗauki kuɗi ka bata, ta kama hanyar ta, G-Fresh, ta tafi gida. Kuka yi waya da ita kwana ɗaya tana hanya, kuka yi waya da ita, ta iso, kuka yi magana da ita washe gari. Daga washe garin da kuka yi magana da ita, ka tura mata kuɗi, baka sake kiran yarinyar nan kun yi magana da ita ba. Ta zo ta kira ka baka ɗauka ba, ta ta kiran ka baka ɗauka ba, ta yi tunanin ko aiki ne ma, ta maka uzuri. Daga baya ta zo ta yi ta kiran ka baka ɗauka ba. Ta gaya mahaifiyanta tana kiran ka a waya baka ɗaukan wayanta. Mahaifiyanta ta ɗaga waya ta kira ka, ta ce maka, "G-Fresh, me yake faruwa? Wance ta kira ka baka ɗauka ba, kuma tun da wance ta zo ka baka kira ka kace ba." Kace ai tana maka abubuwa. Ai yau ko mace ta maka abu na farko zaka kai ƙara, akwai gargaɗi. Ko Allah ma wallahi baya kama mu a laifi ko ɗaya. Allah ya kama mu, baya kama mu, sai ya tara maka Ubangiji yake kama ka. Kace kai ba za ka yi haƙuri ba, kai kana gani zaman nan kawai ku rabu. Ka gaya mata mahaifiyanta. To ya mahaifiya za ta ji, uwa wacce ta sunkuya ta haife ya, ka gaya mata haka? Mahaifiyarta ta baka haƙuri, ka kashe waya. Suka sake kira, ta ƙara baka haƙuri, ka ƙara kashe waya. Za ta je kiso, ta kira ka, ta ce maka za ta je kiso, ta maka text ta ce ta je kiso, ka ce mata okay, ta kama hanya ta tafi kiso. Wai ta yi posting, ka ce wai ta je join da maza. Tsakani da ya Rasulillahi, in ba dama mai neman kuka ne aka harbe shi da kashin awaki ba. In a ce a na Maryam Nicki Minaj kai ne mai gaskiya, to a Maryam Mimi Gombe kai ne mai gaskiya, kai ne kadai mai gaskiya. Ke kuma Mandiya hamshakiya, isasshiya, shafaffiya da mai, wanda har sai ya taka kafansa ya je Kano yake wannan shikan a gabanki, kina jin daɗi ana tozarta mace yar uwanki, ana cin mutuncin mace yar uwanki. Wallahi in ma mai kyau kika yi zaki gani, in ma mara kyau kika yi wallahi zaki gani, zaki gani a ƙwaryan cin tuwonki. Kai ma in mai kyau kai zaka gani, in ma mara kyau kai zaka gani. Amma akwai wani abun da ake cewa haƙƙi. Kakka fito ka tozarta yarinya wai a kan life ɗinka. Jiya abun nan ya min zafi, na ji zafin abun, sabida ni ma mace ne, ko ni ne aka miya kawai tana tambayan ka shika nawa kai, sai kana ɗaga hannu kana cewa ka ƙarasa. Haba G-Fresh, haba G-Fresh, kai baka ganin in an kamun Allah ya tashi, kamun Allah fa wallahi in ya tashi baya yi da sauƙi, baya yi kuma da sako-sako. Wallahi kamun Allah ya fi na mutum. Ki ji tsoron Allah. Kai kuma Aminu Jeton mai shige masa gaba da lamari in ya je ɗaukan aure, billahi lazi duk sai Allah ya bi ku ya tambaye ku, sai Allah kuma ya kama ku akan abin da kuke yi, wanda ba za ku iya gaya masa gaskiya ba. Ya mai da mace kamar riga, yau ya sa wannan, gobe ya cire wannan. Kai kuma kai ne aboki mai ɗaure masa gindi, kai kana nan da matanka, ko a midiya ma ba a taɓa ganin matanka ba. To wallahi tallahi ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah da kake shiga lamarin G-Fresh, kai mishi baƙe-baƙe, ka shiga cikin lamarinsa. Wallahi ka ji tsoron Allah. Kuma kai kuma Garba, Allah ya shirye ka in ba a hayyacinka kake ba. In a hayyacinka ne, Ubangiji Allah ya ganar da kai, Allah ya maka shiri. Ke kuma Mimi, Allah Ubangiji ya baki haƙuri da juriya. Ubangiji Allah ya haɗa ki da rabonki. Ba a kanki aka fara shika ba, kuma ba za a gama a kanki ba. Ƙaddaranki ne haka Allah ya ƙeto miki, ko ya sai Allah ya yi sai ya same ki. Allah ya baki haƙuri da juriya. Amma ka sani wallahi tallahi Allah bai zai barka ba, saboda marainiyan Allah ka cuta ka zalunta, wallahi Allah bai zai barka ba.
Sai an juma, na barka da wannan wallahi.
Da na ce salamu alaikum, bala'i ne kawai, masifan ne yake raina har na manta da sallama. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Don akwai yan arziki, akwai yan rashin mutunci. To na fito ne in yi magana, ya ishe ni. Zan muku kuɗin goro, bidiyo ɗaya zan muku don bani da time ɗin yan comment section, yan soki burutu, bani da lokacin wayan nan dai na gani na saya ma wa kaina waya na ne, data na ne. Ba wanda ya siya min waya ko ba wacce ta siya min waya da za su ku gaya mini ga yau a wanda zan yi posting ko kuma wanda ba zan yi posting ba. To in kun ce Maryam Nicki Minaj ƙawata ce, ban ma Maryam Nicki Minaj adalci ba, ina posting Momee Gombe. To Momee Gombe ƙawata ce. Kun gane magana na ko kuna fahimta na? Momee Gombe ƙawata ce. Ko dan kawai Garba ya auri Maryam ko Garba ya auri wannan, to zan mata bakin ciki? Wannan ta tafi, Allah ya rabuwan aurensu, aure suna shika farilla. Ni kuma me nawa yan comment section? Sun rabu, ƙwace min adalci da rashin adalci, shi ba ku je kun same shi kun gaya masa rashin adalci ba, sai ni za ku zo ku saka ku tasa ni a gaba. To ma da kuke magana, G-Fresh ne fara suka sakin matan shi a rayuwar shi na gidan duniya? Akan shi aka fara shika? Ba fa akan shi aka fara shika ba. Ita ma Maryam ba akan ta aka fara sakin mace ba. Kuma ni ma mace ce, ban muci a sake ni ba in an aure ni. Ya haka? Ya haka malamai na? Ya za ku saka ni a gaba, ku hasala ni, ku sa ni na fito in muku bidiyo? To ban so. Kowa ta harkar gabanta, kowa ya sungullan shi, kowa ya ta kansa. Ba na so. Ina dalili? Ba ni da ra'ayin wanda zan yi posting? A lallai abun naku ya fara yawa. Na ji masu magana, a'a zan aure shi. Kun ishe ni, kun yi magana, kun yi kaca-kaca. Ku has kun isa ku hana ni auren shi na tashi auren shi? Ko kun isa? Kun isa? Akwai wanda ya isa ya hana ni? To ba ku isa da ni ba, yan comment, yan TikTok ma ranka takab ɗinku ba ku isa da ni ba. Sabida kowa wayan nan kai wayanka ne, zaka shigo ka yi abin da ka ga dama a wayanka. Ni mai rawan taɓa shigowa cikin wayanka ko in shiga cikin comment ɗin kan ce don menene kai ba, saboda ba ruwana da kai. Ba ni na sa ma data ba, ba ni na saya maka waya ba. To me yasa ku za ku addabe ni? In kun ce Maryam Nicki Minaj ƙawata ce, to Momee Gombe ƙawata ce. Kuma sai wadda na ga dama na yi ra'ayi zan haɗa in yi posting. Malamai, da Allah ku yi haƙuri, kun ji ko? Ku yi haƙuri. Ba ni da lokacin co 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 co, ba ni da wannan lokacin. Na gaya muku. Kai kuma malam, zan ɗaura aure da Garba. In zan ɗaura aure da Garba, I hope za ka zo ko? Ina fata za ka zo ko? In baka da kuɗin mota, in maka kuɗin mota ka zo ko? Sai ka shaida. Ka shaida. Ya kamata duk abun da za a yi da shaida. Ha? Abun naku ya fara yawa. A ya fara yawa. Akwai waɗanda bai kamata a ce suna riƙe waya ba wallahi, saboda duk ba ku san me kuke yi ba. Allah ba ku sani ba, wasu ku ba su san me suke yi ba. Amma in ba haka ba, shika magana shika ɗaya kan Maryam ne aka fara shika? A kanta aka fara shiga ko Garba shine namiji na farko da ya fara shika? Ku dinga cewa rashin adalci da adalci. Malamai, ku in ku ba ku da abun yi, gaskiya ni Mairo ina da abun yi. Yawwa. Kan wanda ya zo ya sake zuwa ƙasan comment ɗina ya ce zai min magana, kan wanda ya min, don zafin kaina ni ya fi na kowa. Ku fita magana na in rufe. Ku fita daga ido na in rufe. Yawwa.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.